Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu labarai ne daga jaridunmu na safiyar yau, inda yanzu kuwa muna tare da bakonmu na yau. Barkanmu da dawa, Umar.
Barka da dawa. Madalla. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, bakon namu ya riga ya zauna tare da mu da ku kai tsaye domin wato wannan bita tare da sharhi a cikin waɗansu daga cikin muhimman labaran da muka karanto. Bakon kuwa shine tsohon wato editan jaridar Daily Trust kuma babban editan jaridar Deadline, wato Malam Nasir Lawal. A edita, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
Yawa sanne. Yawa a edita, mu fara kallon wannan a gyaran fuska da ko in ce yunkurin gyaran fuska da majalisa ta tsunduma a jiya, wanda ya ɗauki hankulan al'ummar Najeriya baki ɗaya, ganin irin yadda wannan canji bagatatan ya zo ba a taɓa zato ko tsammani ba. Ana ta cewa gyara kundin tsarin mulki abu ne mai wahala, sai an yi taron jin ra'ayoyin al'umma na sassan ƙasa daban-daban daban. Wannan me yake nunawa ne? 'Yan majalisun nan sun ga yaƙi ne ke shirin cinye su ne saboda ƙarfin da gwamnonin su ke da shi a jihohinsu, ko kuwa dai wani irin wato yanayi ne da za a ce na gyara, na guguwar gyara ne ta taso har ake ƙoƙarin a cimma manyan al'amura da suka shafi cin gashin kai ga ƙananan hukumomi da haraji da sauran batutuwa?
To gaskiyar magana dai, wannan ƙoƙarin da ake ta yi ai da sauran rina aka ba misali. Duk da an fara, akwai sauran zango da dama da ya rage kafin wannan abun ya zama abu da za a shigar da shi cikin kundin tsarin mulki. Su 'yan majalisun baccin sun gama nasu, sai kuma an kai ma jihohi su ma sun tattauna a kai. Ba wai tattauna ba, sun zaɓa. Kamar misali idan su majalisu a jihohi ba su ba da goyon bayansu ga abubuwa da yawa ba, to wayannan abubuwan ba lallai ne su tsallake ba. Misali shine gwajin da ƙoƙarin da aka taɓa yi a baya wajen a yi haka, ai akwai dama ma da aka ba su, aka ce kuna da dama ku ci gashin kanku, su majalisu a jihohi. Amma kaga abun mamaki, sai gashi sun dawo sun ce ba sa so.
To su da kansu?
Eh, sun nuna ba sa so saboda zaɓen da aka buƙaci su yi ba su samu isasshen nambobin da ake buƙata ba don abin ya tsallake. To wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin, suna kaɗan daga cikin abubuwan da suke kawo rudani a wajen mutane. Ya za ana ƙoƙari a baku cin gashin kanku, sannan kuma kuna nan kuna kaman wasa da shi.
kuna ki,
To kaga maganan gaskiya, saboda su suna bin gwamnoni ne. Kana tunanin gwamnan ka yana iya cire ka yau, ko yana iya sa majalisar mako ta dakatar da kai ko wani abu. Saboda tsoron haka sai kaga abubuwa da yawa ba su iya yi. To shi yasa yanzu misali kaman wannan ƙoƙarin da aka yi na cewa 'yan ƙananan hukumomi su ma za su ci gashin kansu, ai abu ne mai kyau. Saboda idan aka ce ƙaramar hukuma tana da dama, sai ka ga wataran ma suna iya yin titi, suna iya gyara makarantu, suna iya yin abubuwan tsafta da dama. Wannan zai ba su dama su ɗauki mutane aiki, kamar yadda Najeriya
Wato yanzu duka wannan ƙananan hukumomi za a ce ba su iya yin wannan?
Ba su iya yi. Ai yanzu kusan babban abin da Ake iya yi a ƙarƙashin ƙananan hukumomi shine a biya albashi. Kusan abin da suke iya yi kenan. Albashin ma wani lokaci zaka ga da yawan su ana bin su bashi, ba wai dan su ba su son su biya ba, saboda a'a, kuɗin ma ai bai zo ba. Saboda wannan shi account na haɗakan nan da jihohi suke da shi, gaskiya yana damula ma su ƙananan hukumomi.
Akwai kashin dankali dai a cikin wannan haɗaka.
Sosai kuwa, Sosai. To saboda haka kaga idan aka ba su cin gashin kansu, to akwai abubuwa da dama da za su iya yi. Idan kana da tabbacin cewa kuɗin da aka ware a kawo maka tun daga tarayya zai iso wajenka ba tare da wani ya rage shi ba, sannan kuma wannan mutum bai da dama ma ya tsige ka ko ya sa a tsige ka, saboda duk kuna da cin gashin kanku, akwai 'yan majalisu a naka matsayin da idan kai musu abin da ba daidai ba za su yanke hukunci, ko dai su tsige ka ko su kawo maka wani dai abin da zaka fahimci cewa kayi ba daidai ba. To kaga idan aka yi haka, gaskiya za a samu canji na sosai.
To kamar wannan dokar da kake gani wanda aka yi watsi da ita ta maganar kawo a ce duk sadda za a naɗa minista sai dole ɗan Abuja, kamar yadda wato wasu dokokin suka buƙata, da kuma ba wa tilasta baiwa mata mukamai akalla 10 na kwamishina da kuma ministoci a gwamnatin tarayya.
To ita Abuja ya kamata mu dinga fahimtar cewa menene matsayinta a Najeriya. Wato ita ta bambanta da sauran jihohi, saboda ita gwamnatin tarayya, ko kuma ce gwamnatin Najeriya, abin da ta yi shine ta zo ne ta yi ƙoƙari ta mallaki wannan wajen da ake kira Abuja da yake amfani a matsayin babban birnin tarayya.
wannan
Shi yasa idan ka lura duk wani rushe-rushe da abubuwa da gwamnati ke yi, zaka ga idan aka zo wajen 'yan ƙasa ana dakatawa har sai an kai su wajen da gwamnati ta tanadar musu.
Musu, eh.
Ba kamar yadda idan mutum kawai ya karya doka za a ce a to tun da kayi ba daidai ba kawai za a rusa ginin ka ko a hukunta ka ko to saboda duk hakan ne, saboda sun riga sun ba da wannan damar cewa a yi amfani da wannan waje a matsayin babban birnin tarayya.
Kuma an ma biya su ma.
To shine.
Fansa.
To duk wa'annan abubuwan da aka yi musu ya sa gaskiya ba su da kuma wani dama da za su dawo daga baya, kamar sun yi amai sun lashe kenan. Inda kun san cewa wannan abubuwan duk kuna buƙata, lokacin da aka zo aka buƙaci filayen nan sai ku ce a'a, a bar mu, muna so mu zauna a matsayin jiha. Ko kuma a bar mu, tunda ai in ka lura wasu daga cikin jihar Nasara, Niger, jihar Niger, wasu daga Kaduna, haka Haka aka tattaro aka yi ita babban birnin tarayya.
ko Niger, wasu daga Kogi.
To shi yasa idan ka duba haka sai ka ga kusan koken da suke na ƙoƙarin sai an kawo musu dan kasa ya zama musu minista ko ma ya shugabance su a matsayin kamar magajin gari ko wani abu haka, sai ka ga kamar ba su da dalili.
Tun da guri ne na ka zo na zo.
Ka zo na zo. To su kuma maganan mata, in ka lura wato abin ne akwai dan kamar rudani a ciki. Misali,
Ta ina?
Idan aka ce a ba mata kujera ko kujeru 10 misali, daga wasu jihohi za a zaɓo wa'annan kujerun da za a ba su? Idan kuma an je jihohin, daga wani yanki za a karɓo? Za a ce a'a, wannan mai ta tsakiya ku ne za ku kawo mace, ko ko a'a wanda take kudu, ko ko a'a wanda take arewa? Kaga duk wannan abu ne da ya kamata a duba. Wato ni fahimta ta, ƙoƙari ake a ga cewa mata sun shigo ana damawa da su cikin abubuwan da ya shafi shugabanci, saboda maganar gaskiya su ma suna da rawa da za su taka.
Haka ne.
To idan ka duba za ka ga abu ne da kusan ya ta'allaka da shugabanni da suke iya naɗawa. Kamar an zaɓi gwamna, shi gwamna yana iya ƙoƙari ya gani duk daga wajen yankunan nan wasu matsayi ne zai iya ɗaukowa ya ba matan nan don su shigo ya zamana ana damawa da su. Amma idan aka ce za a bi ta tsari na siyasa, to akwai matsala.
A tilasta.
Saboda a ka'ida ya kamata ne su ma su fito kamar kowa, yanda mutane ke zagayawa suna neman yaƙin ƙuri'a da sauransu, su ma su fito su nema. Su 'yan Najeriya ko kuma masu zaɓe su ne za su yanke hukunci, eh, wannan saboda abin da ta nuna mana za ta iya yi, ita za mu zaɓa, ba wai don ko tana mace ko a'a wanda yake wajen namiji ba ne, a'a.
Kowa da ya zo ya nuna meye zai iya yi. Su kuma masu zaɓe a ƙyale su da wannan dama. Mace suke so, falillahi alhamdu. A'a, namiji ne suka zaɓa, tsoho ne, yaro ne, A bar shi a buɗe.
A bar shi buɗe.
Amma su waɗanda suka zo suka samu misali cin zaɓe, kamar shi shugaban ko shugaban ƙasa ko kuma gwamna, kuma a mataki na ƙaramar hukuma, akwai mata da yawa da sun nuna cewa in fa an ba su dama za su yi aiki, kuma sun nuna ba wai so ɗaya ba so biyu ba. To ana iya ɗauko waɗannan matan. Akwai matsayi da yawa, akwai sakataren gwamnatin tarayya ko na jiha,
Wanda ma mace bata taɓa yin ma wannan mukamin.
To akwai abubuwa dai da dama da za ka iya ɗaukowa dukka baiwa mata, wanda kuma za su iya yi. To ka gani a nawa tunanin ta haka ne idan kai za ka fi kawo mata cikin al'amarin.
Haka ne.
Amma yanzu misali a ce dubi na dai jihar Bayelsa misali, su suna da wani tsari ne na karɓa-karɓa, wato ko a cikin yankin za a ce za su kasa kansu. Idan kai shi yasa zai wahala ka ga wanda aka zaɓe shi a Bayelsa ya sake dawowa a matsayin sanata, saboda za a ce a to ai kun yi na yankin ku, yanzu ku ba wasu dama.
Haka suke.
Haka suke yi. To sai ka ce yanzu a wani lokaci ne za a ce to mace ce za ta zo? Saboda kaga matsalar yin irin haka so da yawa abin da yake kawowa shine kai yanzu a lokacin da kake tunanin ka kawo ƙarfi, a lokacin da kake tunanin kana da dama ka iya yin abubuwa, wai sai a ce a'a, ka dakata saboda wani abu ko na kama kama ko a zagaye.
To.
Duk wannan abu ne da gaskiya ba abu ne na siyasa.
Babu cancanta.
Babu cancanta a ciki. A kyala mutane su fito, wanda ya tabbatar da cewa zai iya, kuma ita hukumar zaɓe ta tantance shi cewa eh, ya kai, ya cika sharuɗa, a ba shi dama. 'Yan Najeriya su zaɓa, suna son shi ba sa son shi, in suka zaɓe shi to kin ga suke da kuma sa ido su ga me zai yi, su diga bibiya.
Na'am, edita, mu je ga wannan takaddama ta wato babban taron ita wannan jam'iyya mai ci, wato mai mulki ta APC, inda ake ta maganar cewa wannan rana dai da aka saka ta 26, babu gudu babu ja da baya, a lokaci guda kuma ana ta kai gwauro a kai mari akan waɗannan 'yan takara, inda har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya ma faɗa yana ta nanata wanda yake goyawa baya a sarari, da wasu masu sharhi suke ganin cewa bai dace shugaban ya nuna inda makamansa suke tun kafin lokaci ya yi ba, la'akari da cewa wannan ɗan takara nasa shine za a iya cewa kuran baya wanda ya zo ya tarar da waɗansu sun riga sun daɗe a cikin wannan wato gwagwarmaya. Yaya kake ganin dimokuraɗiyya za ta yi aiki a cikin wannan yanayi?
Wato saboda matsayin da shi shugaban ƙasa ya ɗauka, yanzu mutane da yawa ba za su iya zuwa masu faɗi ra'ayinsu ba, saboda wani lokaci idan ka faɗa za a ce a wannan yana ja da shugaban ƙasa.
To.
To kuma ka san idan aka ce mutum yana da madafun iko, to ina tabbatar maka wani lokaci ma abin da ake maka ma bai san an yi ba. A'a, mutane ne da suke ƙoƙarin su burge shi, suna tunanin a'a, wannan yana so ya faɗa da shugaban ƙasa, bari mu yi maganin shi. Ba lallai ma sai shugaban ƙasa ya sani ba.
Kawai
To amma su da yake yi suna ƙoƙarin su burge shugaban ƙasa, sai kaga duk ya kai ga suna yin irin waɗannan abubuwa. Shi shugaban ƙasa a nashi tunanin kamar maslaha ce ya kawo ma ita jam'iyyar, saboda kafin a kawo yanzu mutane, gwamnoni ma dai sun fito, wannan suna nuna kaza suke, wane suke so, wa'annan suna nuna wane suke so, an dai ja daga. To sai yake tunanin idan aka ma kyala abin ya tafi a haka, to kowaye ya fito daga ƙarshe wata matsalar ce za a ƙara samu, saboda idan kai ka goyi bayan wani bai ci ba, ba lallai ba ne ka iya kuma haƙura ka bi wanda shi ya fito ya samu aka zaɓe shi. To shi shugaban ƙasa sai yake tunanin a'a, to ai wannan Abdullahi Adamu shi baya cikin wanda suka fito suka nuna suna so, sannan kuma mutum ne da shi ne ya jagoranci sasanci a cikin ita kanta jam'iyyar.
Cikin jam'iyya,
Kaga kenan ya san abubuwan da jam'iyyar ke fama da su, kuma zai iya yin maganin su, tunda abubuwa ne da ya riga ya je su. To amma kuma mutane sai su ce an manta abin da ya faru ne a tashi jihar.
To a Nasarawan kanta ba za mu ita din ma
Ai a Nasarawan kanta akwai tsohon gwamna Shi Umar Tanko Almakura. Shi ya fito ya nuna yana so, kuma hatta gwamnan jihar ya ma fito ya ce ai su ɗan takarar da suka sani shine shi Tanko Almakura.
To ai shi kamar ya zama masa dole ma ya fito ya goyi bayan Almakura.
A ba lallai ba ne, kila akwai abin da ya fahimta da mu ba lallai mu fahimta ba.
Duk da cewa shi ya kawo shi.
A ba dai shi ya kawo shi ba, shi dai mutanen Nasarawa su suka kawo shi. Ba mamaki ya taimaka mishi, ba mamaki shi ya taimaka mishi yawa, amma dai zaɓen nan mutanen Nasarawa su ne suka yi. Shi yasa yanzu da daɗi ba daɗi su ya kamata su fahimci cewa su suka kawo kansu wannan. Idan mutum ya kawo muku wani da bai muku ba, tilasta muku aka yi. In ma kuɗi kuka karɓa misali kuka yi zaɓen da ba shi kuke so ba, to ai ku duk abin da ya biyo baya sai ku haƙura. To shi yasa ka ji na ce shi ya gaje shi. Kuma ba laifi ba ne a siyasa misali shi gwamna ya ƙoƙari ya taimaka ma wani da yake tunanin shine zai iya ci gaba da abubuwan da ya kawo, matuƙar ya bi abin da doka ta ce. Amma a ce ya kawo shi ya yi kama karya ne, ya hana wane, ya danna wane, ya yi dai hana wasu sakewa. A to bai nuna ba. Dan da hakan ne da mun ga a zaɓen ai in ka lura akwai jihohi da yawa da aka nemi a yi musu haka.
Ba shakka.
Da za ka ga mutane sun nuna ba za a yi haka da su ba, sai su je su zaɓi wanda suke so.
Za mu iya shigo da wani labarin ɗaya, ina jin muna da ɗan sauran mintoci.
Muna da ɗan sauran mintoci ba su biyar ba.
Mu kalli batun kwaso 'yan Najeriya daga ƙasar Ukraine, inda wato yaƙi yake gudana a yanzu haka, wanda wasu na ganin cewa kamar anya kuwa Najeriya ba zari ta yi ba, wanda bata ma maganar
kwaso nata kaɗai ba, tana maganar wasu ƙasashe.
wanda ake ta korafi har ma wasu ɗaliban sun fusata sun ce ba su ma son tayin gwamnatin, sai kuma tana maganar za ta kwaso al'ummar
'Yan Kamaru da Ghana da wasu.
Wato gaskiyar magana akwai mutane da dama da suka ce ita gwamnatin Najeriya ta yi ƙasa a gwiwa. Kuma ina ganin gaskiya suna da dalilin da za su faɗi haka. Saboda yanzu misali ƙasar Ghana ita ce ƙasar Afirka ta farko da ta fara dawo da 'yan ƙasanta, musamman ɗalibai. Ta dawo da ina jin mutane tsakanin 17 zuwa 27 tashin farko. To kuma dama suna cewa suna tunanin suna da waɗanda suke zaune a can ƙasar Ukraine tsakanin ɗalibai da kuma wanda suke aiki da ko kasuwanci a can kusan mutum 1,000. Sannan kuma sun riga sun tura jirage da suke sa ran za su dawo da su.
kwaso su.
To ita Najeriya in ka lura abin da take ƙoƙari ta nuna shine kasa ana mata kallon babban yaya. Ana mata kallon kusan ka zo Afirka kusan ita ce ƙasa ta farko a tattalin arziki da yawan ƙasa. To wani lokaci wannan abin yakan shiga kan Najeriya, sai ta ga ai maimakon ta yi nata ita kaɗai, bari ma ta haɗa da na wasu. Shi yasa in ka lura tun yanzu suke cewa ai abu ne da ya shafi Afirka ta Yamma. To suna ƙoƙari su ga cewa kowa ya, saboda abin da Najeriya take faɗi shine suna da mutane kusan 8,000 wanda suka iya tantancewa. Wasu suna cewa a ɗalibai kusan 4,000 ne a cikin ma wayannan mutanen. To kuma sauran idan ka duba gaba ɗaya sai ka ga ai ba su ma wuce ko 2,000 ko 2,500 ba sauran ƙasashen idan an haɗa jimilla. To shi yasa ita Najeriya kila ta fito ta nuna ita babba ce, amma abin da ya kamata a ce ta yi shine tashin farko ya zamana ta kai ma 'yan ƙasan ta ɗauki.
Ɗauki, ba shakka.
Saboda wannan shine alhakin da take da shi na farko kafin ya kai ga wani makwabta da sauransu.
A gurguje edita, ya kamata a yi wa, bai kamata ba kuwa a yi wa shugaban ƙasa uzuri akan wannan tafiya jinya da zai je a ƙasar London, saɓanin yadda wasu ke korafin cewa ana tsaka da wahalhalun man fetur a Najeriya ya tsallaka ya yi tafiyarsa?
Ya tafi wata ƙasar.
To na farko dai ba jinya ba ce. Na farko ba jinya ya je ba, Duba lafiya.
duba lafiya ne.
Lafiya.
Akwai bambanci gaskiya. Kuma yawanci irin wannan zaka ga abu ne da ana yanke shi kusan tsawon lokaci. Likita idan ya gama duba ka yana iya cewa ka dawo bayan wata 6, yana iya cewa ka dawo bayan shekara 1. To irin wannan lokaci ne ya zo Ya sa shi shugaban ƙasa zai amfani da wannan damar ta zuwa Kenya, daga Kenyan sai ya tafi can, wanda sun ce gaba ɗaya dai ba sa sa ran zai wuce 2.
mako
Wato abubuwan da mutane da yawa ba su ji daɗi ba, wanda kuma da yawa sun fito sun faɗi, shine mutane sun yi tunanin cewa zai bai wa mataimakin shi dama ya amfani da lokacin a matsayin mukaddashin shugaban riko kenan, ya yi kafin ya dawo. To hakan bai samu ba, saboda idan ka duba ai a baya akwai tafiyan da ya ma kwana 10 ne, kuma ya rubuta wa 'yan majalisa cewa a lokacin da bana nan, shi mataimaki na shine zai gudanar da harkokin da suka shafi ofishin shugaban kasa har sai na dawo. To kaga sai ya zamana wannan karan da ya zo gashi har kwana 14, kuma ba a ji ya rubuta wa 'yan majalisa yana sanar da su cewa shi mataimakin nashi zai gudanar da harkoki a madadin shi ba. To kaga mutane za su ce to ai wannan shine matsala. Sai dai daɗinta akwai abin da majalisa suka zo da shi a matsayin doka, majalisar da ta shuɗe kenan, ina ji ta takwas ne ma ko ta bakwai, da yana ganin kamar ta wanda David Mark ya
Ta bakwai.
Saboda abin da suka nuna lokacin da aka kawo wannan doctrine of necessity in ai cewa suka yi, to yanzu shugaban ƙasa ko gwamna idan yi irin wannan tafiyar, ya kwana 21 baya nan, ko ya rubuta ko bai rubuta ba, doka za ta ba mataimakin shi dama ya ci gaba da gudanar da mulki kamar har sai lokacin da shi wancan ya dawo. To kaga wannan an magance matsalar da ka iya tasowa. Misali, abu ne da sai ka rubuta, to kuma kila kana iya shiga yanayi na rashin lafiya da ko rubutun ma baka iya yi, saboda abu ne da aka ce ya faru lokacin.
To amma wasu na danganta wannan abu da siyasa, cewa dama a kwanakin baya ko a shekarun baya idan ya bar mataimakin nan nasa yakan yi azarbaɓi har ya yi waɗansu manya-manyan wato hukunci wanda baya yi wa shugaban daɗi. Kuma yanzu ana ganin akwai mai gidan shi kansa mataimakin shugaban ƙasa a siyasance, wato Jagaba, wanda yana da matuƙar muradin wannan kujera. Kila baka ganin kamar take-taken rage masa ƙarfi ne aka fara?
Eto, wasu sun faɗi haka, kuma ai yawanci abin da mutane suke ta wannan je dawo a kai magana ce ta lokacin da ya cire Lawal Daura a matsayin shugaban hukumar DSS.
Eh, haka ne. DSS.
To mutane da yawa sun ce shugaban kasa bai ji daɗin haka ba. To kuma saboda ya yi shi ne a matsayi na shugaban kasa a lokacin, yana da daman ya yi hakan kenan. To idan ya zama shugaban kasa ya zo ya ce haka bai yiwu ba, zai nuna wani rashin fahimta ko rashin daidaituwa tsakanin, sai ya haƙura. To amma ni abin da mutane ya kamata su duba shine ai lokacin da shi mataimakin shugaban kasa ya wancan, mutane da yawa ma sun yaba mishi, saboda sun ce an nemi a nuna mishi bai isa ba, na farko kenan. Sannan kuma na biyu, abin da aka yi abu ne da bai dace ba, ya kamata gwamnati ta fito da kakkausan lafazi ta nuna cewa abin nan da aka yi ba daidai ba ne ba, kuma za ta yadda da shi ba, wanda shine mamaye majalisar tarayya. Abin da ya faru kenan, aka ce an tura jami'an DSS sun je sun hana 'yan majalisa. To kaga wannan babban abu ne, abu ne da dama in ka lura a ce kowane yanki yana cin gashin kanshi ne, da su 'yan majalisun tarayya da sashen shari'a da kuma su masu zartarwa. To in ka lura wannan ya nemi ya nuna kamar ɗaya na nema ya danna ɗaya. To shi yasa abin da shi mataimakin shugaban ƙasa ya a wancan lokacin, gaskiya mutane da yawa sun yaba, kuma gaskiya ma ni ina ɗaya daga cikin wanda suka yaba da wannan.
To madalla, edita, muna
godiya. Ina ga Umar, za mu je wato hutun rabin lokaci. Idan mun dawo kuma sai mu ba masu kallon mu damar domin su ma su shigo cikin shirin. Masu kallon mu, a daidai nan za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo kuma za mu ba ku dama domin kuma ku shigo cikin a wato dama da ku. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.
Waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Awakan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yanzu kuwa lokacin da za ku shigo cikin shirin domin kuma a dama da ku, ga nan nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Umar, barkanmu da dawowa.
Barka da dawa.
Barka.
To, kamar yadda ya kamata ko sanarwa ta gabata, kamar yadda kuma aka saba, in aka kira sai a bayyana suna da kuma inda ake kira, kuma a ba da gudumawa ɗin ko tambaya ko shawara a taƙaice, saboda bawa mutane da dama su ɗaga, kuma daga bisani mu ba edita dama ya yi sharhi akan kiraye.
Sannan ka a manta da rage sautin akwatin talabijin.
To, masha Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Umar, barka da safiya.
To, Awal a faɗaɗa, barka da shigowa.
Ke kai da aboki aikin kafa iza da babban edita, ina mai fata alkhairi.
To, To, madalla, muna amsawa.
Barkanku da safiya. Kai tsaye sunana Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To, barka da shigowa.
Wato ba zai gurguje, bari in shiga maganar da babban edita ya sharhi. Wato dama can ai dama can gwamnoni karfa karfa suke yi. Doka bai ba su dama su riƙe kuɗin ƙananan hukumomi ba. Tuntuni gwamnoni karfa karfa suke yi, kowa ya sani. Kowa ya sani, an yi ko can baya akwai shugaban kasa, wani sa'an ga shugaban kasa ya ba da umarni a yinka ba su kuɗaɗen su direct, amma wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Mun rasa gane me gwamnoni suke nufi ne da ƙananan hukumomi. Kuma kowa ya sani ƙananan hukumomi su suka fi tasiri a wurin talaka na grassroots da ke ƙasa, amma gwamnoni sun ƙi, an yi, an yi, an yi, su suna son su yanda ransu yake so, amma an shugaban kasa ya ba su wannan daman, amma su sun ƙi su ba na ƙasar su wannan daman. Kuma duk wannan abin da za a ce yanzu majalisa ce doka, ba sa bin doka. Yan Najeriya musamman manyan nan ba sa bin doka. Su irin gwamnati suke ganin suna da immunity, suna da kariya. Ko yanzu aka ci an yi dokar nan, wallahi ni na sani cewa ba za su bi ba, sai dai wani kawai abin da ba dan rasa ba. Ni na san ba za su bi ba, saboda sun rena gwamnatin, sun rena kundin tsarin mulkin kasan suke.
Eh, amma Awal a faɗaɗa, ba za a jira a gani ba tukuna idan ba su bi dokar ba?
To shi kenan, mun yadda.
Ko ta katse?
Ba ni kyakkyawan zato.
To, yawa.
Za mu sa ido za mu gani za su bi dokar ko ba za su bi ba. A gurguje, Allah ina ma bako tambaya.
To,
Ya kun Rabi'u Musa Kwankwaso, duk da ba ku sharhi akai ba, zai koma wata jam'iyya. Ina tambayan bako me ya tunani shi a kan wannan jam'iyyar da Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma. Dama abin da muke so kenan, a fito da wasu jam'iyyu, a zaɓi cancanta ba jam'iyya ba. Da fatan za ku tashi da Allah. Ina son bako ya an samu wani tambaya, me yake gani ga wannan jam'iyya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito da ita? Me ya ma an gan shi?
To, zai amsa insha Allah. Eh. To, muna godiya, muna godiya. Eh, masha Allah. To, ya ji da fatan kashi tambaya.
Na ji.
Eh, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To, maman Khalifa ce ko?
Na?
Maman Khalifa ce?
Bismillah, muna jinki, muna jinki. Wa ke magana?
Hello, na gajiya, Mama Awal ne.
Oho, Mama Awal, to.
To, ya gajiya, ya aiki?
Ba gajiya.
Sai ka ɗan rage wannan tukuna za a ji ka
Yawa, sai kin rage ƙarar akwatin talabijin ɗinki, muryar ta yi yawa. Ko ma ki kashe ma duka ko ki rage.
Na ce ba.
Eh.
Abinda nake faɗa ba.
Yawa, to muna jinki yanzu.
Kuna ji na yanzu?
Eh, muna muna jinki.
Abinda nake faɗa ba.
Eh.
Su gwamnoni suna cutar da mutane. Gwamnoni ƙasar nan suna cutar da mutane, suna cutar da tamominsu.
To, ƙananan hukumomi kenan.
Yau, eh, ƙananan hukumomi, saboda ayyukan da ya kamata su yi ba sa yi. Daidai da kwalbati a cikin anguwa ma ba sa iya yi. Saboda kuɗi na ta hannunsu.
To me kike kina goyon bayan wannan?
Yawa, saboda
Eh.
Mulkin nan zai kare, rayuwar mu ma zai kare.
Haka ne. Eh, Mama Awal, daga ina kika kira mu?
100%.
Daga ina kike kira, Mama Awal?
Daga Adama Ganye, daga Ganye Local Government.
To muna godiya da wannan gudumawa ta.
Daga Ganye.
To madalla, muna godiya ƙwarai, muna godiya. To tana sake Yawa, to amin, amin, amin.
Yawa, to a huta lafiya.
Tana sake ƙarfafa wannan batun dokar cin gashin kai na ƙananan hukumomi. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Alo, alaikum salam.
Yawa, ki rage ƙara akwatin talabijin ɗin.
Ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya, ya aiki?
To alhamdulillah.
Ina
Hello? Hello?
Layi ya katse.
Ina jin layin nata ya katse. Eh, bari mu sake daga wata. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Bilyaminu daga Adamawa, bismillah, barka da shigowa.
Yawwa, barkan mu dai, Malam Umar da kai da Malam Bafa ba, ina muku barka da rana.
To muna amsawa.
Barka.
Madalla, muna godiya.
Masha Allah, ina ma edita barka da zuwa.
To yana jin ka.
Eh, wato Malam Umar, dangane da maganar majalisa akan dokar da take so ta yi da ko wannan zan yi rigar kuɗin goro gaba ɗaya. Wannan yaudaran kai ne kawai, suna so su ɗauke hankalin ɗan Najeriya akan abubuwan da yake faruwa a ƙasa dangane da tsadar rayuwa da kuma man fetur da sauransu. To ba wata dokan da za su iya yi yanzu da ke nuna cewa
Eh, sai ka ɗaga murya, Malam Bilyaminu, kaɗan ɗaga murya kaɗan.
Nace ba wata dokan da suke so su nuna ma 'yan Najeriya cewa za su yi don su taimaki talaka, babu.
Na'am, to.
Ba wannan ba ne. Suna so su doke hankalin 'yan Najeriya ne kawai.
Eh, wannan a ra'ayinka kenan.
Dangane da tsadar rayuwa da kuma man fetur da dai sauransu. Sannan kuma majalisar nan tun yaushe aka zaɓe ta, sannan yau ana shekara nawa, sauran watanni nawa ne ma a ce za su tafi? Yanzu ne suka sai akwai ƙananan hukumomi a Najeriya? Ba da an faɗa wa kanmu gaskiya, mu ma talaka fa kanmu ya waye da sauransu.
Ai kamar yanayi ne ya kawo wannan.
A suna ana maganar mata kuma mata yawa, inda ni da za ka iya tuna min a wani gwamnati ne Patricia ya ce aka bata wanda shugaban majalisa?
Eh, a majalisa ta shida ne.
Eh, gwamnati waye da su Obasanjo ko Yar'adua ne?
Ina jin marigayi Malam Umaru Musa Yar'adua ne.
To ka gani ko, daga nan ta fara nuna matan Najeriya kenan a kan cewa ba za su iya tabuka wani abu na zuwa gani ba. To daga kanta ba a sake jin doriyar wata mace ba, illa kawai dai shi kenan a yi biyu na yi ta kawai, ba a damu da matan ba. To daga kanta ne kuma ana zuwa nuna ma mata misali a Najeriya su suna iya riƙe fa kuma shugabancin kasan da sauransu. To amma daga baya kaga ko neman kujerar gwamna ma ya gagare su.
Da dai sauransu. To, majalisa kada ta yaudari talaka ko kuma kada ta yaudari kanta. Mun riga da mun sani akwai wasu matakai-matakai da za a haye kafin a gyara kundin tsarin mulki da dai sauransu. Wannan shi ne na.
To Malam Bilyamin, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. Muna godiya ƙwarai. Eh, madalla. Bari mu ƙara ɗagawa, edita, sai mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na muku barka da safiya.
Yawa, barka dai, wa ke magana?
Sunan baba, kana magana da Muhammad Danjuma daga nan Niger State.
To, Malam Muhammad Danjuma, yaya Mina? Mina ko wani ɓangare na? To.
Muna ɓangaren da 'yan ta'adda suka hana mu zaman lafiya, Mariga Local Government da kuma Rafi Local Government.
Subhanallah, to Allah ya mana magani.
Amma jiya an taba sosai.
To, alhamdulillah.
Da mun samu da yake kuma yau ba mu tashi da nefa ba, ban san ma me kuke tattaunawa wallahi a kai.
Oh, ba wuta.
Ba wuta, sai mana halin nasu.
To, batutuwan suna da yawa, Malam Muhammad. Eh, sai dai mu tara, ban ba musamman ne ɗaya za mu gaya maka ba, an tattauna batutuwa da yawa tare da babban bakon namu. To, akwai maganar gyaran kundin tsarin mulki da majalisa ta fara gabatarwa, eh.
Na'am. To, shi magana kundin tsarin mulki, dokokin ne ga sunan, ko an yi ba aiki ake da su ba, ko kuma a taka su ma bayan an ce ga ka'idojin kuma a zo a taka dokokin.
To.
Sai mu ta addu'a dai kawai.
To, Allah ya amsa mana.
Ina gaida sauran jama'a, babban bakon ma yana gaishe shi duk da ban san kowa ya ba yau.
To, muna godiya. In ka kalli watakila maimaitawa shirin na dare, kila lokacin sun kawo wuta.
Eh, insha Allah.
Eh, to madalla, madalla, muna godiya yawa. To, yana gaisuwa duk da bai san wane Eh, to assalamu alaikum.
wane ne ba.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Umar.
Eh, na.
Haruna Aminu ne daga Bauchi.
To, lalle kuwa na ga alama.
Da fatan kun tashi lafiya.
Lafiya kalau, wai barka da shigowa.
Ina ya babban bako maraba da zuwa.
To madalla, yana amsa.
Wato ni dan abin da zan kara da akan abin da na yi magana kusan jiya ne akan wannan kundin tsarin mulki.
To na.
Wato abin da majalisa za su yi su wanke kansu gurin 'yan Najeriya kenan. Da farko an yi ta zagin su saboda irin abubuwan da suke biyowa na gwamnati, musamman wajen karɓo bashi, wajen menene. To amma a ƙarshen nan yanzu abubuwan da suka ɗauko na gyare-gyaren nan, in dai suka ɗore da shi har zuwa ƙarshen su, ina ganin za su wanke kansu gurin talakawa, kuma talakawa za su musu sakamako mai kyau.
Kana ga suna da isasshen lokacin da za su yi wannan ayyuka?
To ina ganin me zai hana? Ai a baya akwai zaman da aka yi ta yi akan gyaran wannan tsarin mulkin. An yi kwamiti, an yi nan zaman, an tara report ɗin, kuma report ɗin yana majalisa. So ina ganin ba sai an sake irin wancan tarurrukan da aka yi na baya ba, tunda akwai rahotanni wancan tarurrukan, ko su ya kamata a ɗebo a zo a baje su, a ɗauki na ɗauka wanda za a yi gyare-gyaren, tunda dama ai an amince da su a bayan ma. So ina ganin ba sai an sake irin wa'ancan tarukan da aka yi ta yi na kashe kuɗin banza da wofin nan ba. Tunda already an yi su, an tara report ɗin, sai a ɗauko report ɗin su zo su zama su cire abin da su cire. Kaga ba mai kalubalantar su, ba mai ce ba a yi zama ba. An yi zama, an yi report, an kawo, yana nan a majalisa, yana nan a fadar shugaban kasa. So sun ɗauka, sun tattace abin da ya tace, su kawo damar kawai. Ina ganin in dai sun yi abu, suna da lokacin da za su yi aiwatar da wani al'amari. Kuma abu na gaba shine damar babban cikin da muke samu shine majalisun jihohi, tunda kusan su duk yaran gwamnoni ne. To mu kuma a nan talakawa, in dai har suka ga baka ga cewa gwamnoni da yan majalisun jiha ba za su amince da wani ba, to mu talakawa kamata mu kuma tashi tsaye mu yaƙe su. Don wannan shine gaskiyar magana. In dai muna so talaka ya fara amfana a dimokuraɗiyya, to dole ne sai an biya wa ƙananan hukumomi hakkinsu, domin ƙananan hukumomi su ne suke kusa da talaka. Talaka baya kusa da gwamna, baya kusa da shugaban ƙasa. Iyakacin wanda ke kusa da shi shine karamar hukuma. To an kashe karamar hukuma, shi yasa wa'annan abubuwa na talauci, rashin aikin yi, rashin tsaro duk suka yi addabi mutane a ƙasar. So in dai ana so ƙasar nan ta zauna lafiya, ta dawo normal ko kuma ta ɗan gyaru, to gaskiya sai an biyo ƙananan hukumomi damar su. A nan ne za a rage wasu abubuwa da suka shafi matsalolin talauci, rashin tsaro, rashin ko da wannan rashin ilimi su gani, kamar yadda shi ne sharki ya faɗa, gaskiya ya faɗa, in ƙananan hukumomi suna da dama, wallahi za su yi makarantu, hanyoyi da wasu abubuwan da ba sai sun jira gwamnati ta ta musu ba. Tunda sai ga a shekara 4 na gwamna zai ga da wuce ya yi hanya ba da a lokacin gwamnan ba.
To amma in ƙananan hukumomi suna da dama, shugaban ƙaramar hukuma zai iya yin hanyoyi biyar. Ban mantawa a 1999 lokacin da ciyamomi suke da dama su, akwai ciyamomin da suke hanyoyi da yawa, suka gina makarantu, abubuwa da dama. Amma yanzu kamar yadda ya faɗa, albashi kawai ake suke biya. Yanzu albashin ma sun kama ya faɗa gaskiya ne, wallahi ba a biya, ba sa biya, sai a cewa ba kuɗi, gwamnatin jihohi sun yashe kuɗi. So ni ina gani in yan majalisu suka yi mana wannan al'amari suka tabbatar da shi, gaskiya mu sun gama mana komai, sun cire wuta.
To Allah ya ba su iko,
Duk wasu abubuwan da mana a baya za mu iya yafe musu. A tashi lafiya.
To muna godiya, Mala Haruna Aliyu.
To ai Umar, sai nake ga kamar ma wannan ne kira na ƙarshe na farkon bai wuce gaba ɗaya minti 7 ba ya rage mana.
Minti 7. To mu ƙara kira ɗaya sai mu ba edita lokacin.
To ba damuwa.
Kiran ƙarshe kenan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na kwana.
Lafiya lau, ya gajiya?
Na gajiya, ya aiki?
To alhamdulillah.
To kuna nan kalau.
Lafiya, wace ce daga ina?
Sai ka rage.
Wallahi Malama Nafisa ne daga Ibonyi State, Abakaliki.
To da Allah ki rage karar talabijin ɗinki.
A kashe ma wallahi.
Yawa, kin rage ko?
Eh, ina wa babban bako murna da zuwa da Malama Fa'iza da Nafisa Faruk kenan.
To muna godiya, muna godiya sosai.
To gaskiya ina ganin shirye-shiryen ku, na yi missing nashi lokacin da yaro na ya karye, mun yi ɗauri bai yi ba a garin nan, mutane uku sai muka tafi Filato, dama ni ɗan Filato ne cikin garin Yalwancan.
Allah sarki, Allah sarki.
Gaskiya ina farin ciki da aka samu wannan canjin da a ba mu kowa cin gashin kanshi, amma dai Allah Ubangiji ya sa dai ka san gwamnan Filato shedani ne, ba aiki yake yi ba.
A a A a a bai kamata mu yi amfani da wannan kalmomin ba in dai za ki faɗi ra'ayi akan wani abu da ba a kyauta ba.
Kuma mabiya
Ya jikin shi yaron?
A ya ji sauƙi, to afuwa, afuwa.
To Allah ya kara sauƙi. Yawa, da Allah mu kiyaye.
Ubangijin Allah ya ba su nasarar damar yin aiki.
To
Allah Ubangiji ya mu kira su da addu'a ya ba su damar yin aiki. Sai kuma labarin da jiya kuka yi fa ya ina son sauƙi.
Eh, a da kin da mun haƙura da labarin jiya, malama wace ce, Aisha ta ce ko? Mu haƙura da labarin jiya, mun gode da wannan gudumawa taki. Saboda lokaci.
Wannan ba ɗan London ɗin da take kasuwancin nan ne ke son ka san mun da da in akwai hakan.
O, wadda ta yi shirin kasuwanci?
Eh, na jiyan nan ba in ke son ka taimaka min ka yi haƙuri.
To za a tura miki insha Allah.
To na gode, na gode, Allah ƙara buɗe da ɗaukaka da basira.
To amin, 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 amin. To muna godiya ƙwarai. Ina ganin edita akwai wata tambaya ta farko da faɗaɗa ya yi maka daga jihar Kaduna, wanda yake maganar jam'iyyar nan ta Kwankwaso. So wannan jita-jita ne ko kuwa dai an jima daga bakinsa ne?
To gaskiya bai fito ya faɗa ba. Tunda ka san ɗan siyasa wani lokaci yana son abu amma zai so ya ɗan biyo ta gefe ya gani mai mutane suke tunani a kai. Wato a zahirin gaskiya ina ɗaya daga cikin mutanen da suke son ya zamana Najeriya ba ta da jam'iyyu sama da guda biyu. Wato na ji daɗi kuma da wannan kundin tsarin mulkin da ake ta ƙoƙarin yi wa gyaran fuska ya ba da dama mutum yana iya takara don kanshi ba tare da ya shiga wata jam'iyya ba. Kaga idan akwai wannan na ukun, to ba ma buƙatan jam'iyyu su zo su yi yawa. Duk da dai mutane suna cewa a ba kowa dama ya baza hajar shi, su dai masu kuɗi a hannunsu su ne za su yi siyayya kuma sun san me suke so. So shi yanzu idan tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso yana so ya takara na shugaban ƙasa, dama ta ba shi. Tsarin kundin mulki na Najeriya bai hana shi ba. Kamar ce da duk wani magana da ake cewa manyan jam'iyyun nan suna ƙoƙari su ga cewa dan takararsu ya zo daga wani sashe, wannan ba zai hana shi ba saboda dokar Najeriya ba ta hana shi ba. Yana da dama ya nema. Kuma shi wannan jam'iyya da ya zo yake ƙoƙari ya shiga cikin ta haye takara a kai, wato ta NNPP, mutane za su yi tunanin to ai ba ta da ma wani kujera ko da a ƙaramar hukuma da take riƙe da shi. To ta yaya yake tunani? Ka san Daɗin kai amfani da jam'iyya da ta bunƙasa shine abubuwa da yawa zai zo maka da sauƙi, saboda kuna da ofisoshi kusan a ko'ina a Najeriya da sauransu. Amma wannan yanzu ƙarshen ta sai ka zo ka nemi yadda za ku buɗe ofisoshi, ko kuma a'a, kuna da ofisoshin ma wasu an daɗe da rufe su saboda ba wani abu ake batun da ba lokacin zaɓe ba ne, sai ya zamana da nauyi da yawa zai hau kanka.
Amma ganin cewa shi yana da magoya baya kusan ko ina a arewacin Najeriya, wataƙila zai iya.
To ai so da yawa ka san ba a san maci tuwo ba sai Saboda so da yawa abin da mutane suke tunani kenan.
Sai miya ya ƙare.
Wani lokaci mutanen da ka gani a gangamin taron siyasa campaign ɗinka su ne kake gani a na abokin hamayyaka. Wanda suka zo nan ɗin su ne za su je. Shi yasa wani lokaci sai ka ga wannan ya zo ya taron shi, jama'a sun zo, wancan ma ya je, jama'a sun zo. Amma ina tabbatar maka lokacin da aka buga zaɓe wani ma yana bacci ranar ba zai fito ba.
Wato akwai yan kallo.
Akwai yan kallo, ba ma kallo kaɗai ba, akwai wanda kawai yan abiyar rima a sha kiɗa kawai sun ga inda mutane suke su ma bari su je. Abubuwa da wani kuma zaka gama shi siya da sayarwa ne ya kai shi, a yana sai da ɗan ruwa ne, kuma ya san mutane za su taru a wajen, za su nema ruwa, zai je ya kai. To dama ce da kake da shi tunda mutane za su zo da yawa. Wani lokaci mutane su daina tunanin kawai don ka bi nan kaga kowa yana daga hannu wai shine zai, ba lallai ba ne gaskiya. Amma yana da dama kamar yadda muka faɗi, siyasa ta ba Najeriya, kundin tsarin mulki ya ba shi dama ya fito ya takara idan ya cika sharuɗa kuma har ya kai ga ci, to wannan falillahi alhamdu. Wannan
akwai alamun zai iya kaiwa ga gaci din, wataƙila na ga da faɗaɗa.
ka san To ka san ai abin da zaka duba shine ba wai yawan ƙuri'u kaɗai ke baka nasarar shugaban ƙasa ba, a'a, akwai wasu ƙuri'u da ake so sai ka samu a ƙarancin jihohi 24.
nasara
To kaga wannan an tsallake arewa kawai, kila kana tunanin 'yan arewa ne masu goyon bayan ka, to kana buƙatan wasu daga kudu maso gabas, kana buƙatan wasu daga kudu maso yamma, kana buƙatan wasu daga kudu ta to haka. Ba wai kawai kila kana da mutane a Kano, kila idan kowa na Kano ya zaɓe ka, kila ka kai mutum miliyan ko 9 ko wani abu.
Godiya ƙwarai.
Muna godiya sosai.
Yawa bisa ga wannan da yake tambayar guda ɗaya ce, sai kuma duk sauran ra'ayoyi sun tafi akan.
Akwai wani wanda ya magana akan Patricia Etteh. Gaskiya wannan ba daidai ba ne a ce dan mace guda ɗaya ta yi a yanke hukunci. Ai kafin ita an taɓa yin Salisu Buhari, cewa kai ba za a ƙara gwada maza ba, wannan ba dalili ba ne gaskiya. Kawai dan mutum ɗaya ya yi bai yi daidai ba, kada a hana na biyu.
Masha Allah. To ina ganin za mu dasa aya nan.
Haka ne, masu kallon mu, iya lokacin da aka ɗiba mana yayi, a nan za mu wato dasa aya, sai mu ce ku tare mu gobe da misalin wato ƙarfe 9 don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu.
To madalla, sunana Umar Muhammad Gombe tare da abokiyar aiki a kuma madadin shi wato bakon namu na yau, wato Malam Nasir Lawal, wato tsohon editan jaridar Daily Trust kuma wato babban editan jaridar Deadline, a kuma madadin ku da kuka bugo kuka ba da ta gudumawa da ita hukumar wannan kafa, muke cewa mu yi lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.